Haba mai gida, kana gani zaka lalata wa mutane mota? Ba ka gani ne? Zo mana. Ba ka gani? An ko mutane ɓanna.
Kana kallo na ba ina taimaka. Ina taimaka magana dan hanyar da zaka bari in wuce.
Kana so in maka lani ne? Kana so in maka lani?
Ai, ni kake waƙa?
Aiman, ba ka ganin tsoho ne Aiman me haka?
Wani tsoho?
Ni kake waƙa?
Ka ci daraja wadda ta isa da ni ta mun magana, amma wallahi da sai na maka abin da baka tunani.
Kwantar da hankalinka. Shekara 40 ce. Daga 40 sai gangara. In Allah ya yarda sai ka kai wannan gacin. Za ka gani.
Eh, 40 ce, mu 40 mu ma da kwari za ta wallahi Allah. 40 din mu ma sai ta yi kyau wallahi.
Wallahi ba za ta yi kyau ba. Wallahi yadda ka ci mutunci na wallahi sai an ci mutunci. Wallahi 40 ɗin kyau ba za ta yi kyau ba.
Ga mukullin wannan ne. Ku je ciki ya ce ku jira shi. Ku sai Allah kaga in dai kana raye ba za ka daina ganin aya ba. Ba da rarrafe zan rukuru Allah ne ku.
Wannan gidan zani rayuwar ingantacciya babu wani ne. Wannan gidan shi ne wanda abokina Hamza ya mun talla. Ya ce ya dace in zo in nuna ni. In ga gida ya yi sai in ko ba sai ba. Shi ke.
Wannan bakin sun
Na ba su
Ok, suna ciki ne.
A fito lafiya. A fito lafiya. Ka gani, ka gani, ka gani oga. Yanzu ni bawata take ga ina ɗan ƙarami. Kuntume mene? Yau ce da yunwa duk ta sa na tsiro ne. Wallahi tallahi ko ƙasar wannan ɗin nan sai na koma samu ko tuwon dawa ne.
Kai, me kawo gidana?
Kai, ka biyo mu nan ne maza? Kana so mu koya maka hankali ne?
Na biyo ku kamar yaya, nan fa gidana ne.
Gidanka. Kana nufin kai ne Abdulhamid Haruna? Sunana Ayman Habib, abokin Hamza, wanda zai sayi wannan gidan.
To in dai ku za ku sayi wannan gidan, ba zan siyan muku ba.
Kaga, kai haƙuri. Ina so in sayi wannan gidan, ya min kyau. In dai akan abin da ya faru ne ɗazu, kai haƙuri.
Ba zan siyan muku ba.
Dakata, nan ba guri. Kai haƙuri baba da abin da ya faru ɗazu. Ni nake tuƙa motar kuma ban ƙware ba. Kana buƙatar kuɗi, muna buƙatar gida. Ka ba mu takardu mu baka kuɗi. Ta har gilasan da muka fasa maka za mu biya ka.
Na fi son mutunci na kan kuɗi. Gaskiya ba zan siyan muku ba. Kin yi kuskure kuma na fahimci ba ki fahimce ni daidai ba. Ya kamata ki fahimci cewa kuɗi ba zai taɓa siyan daraja ta ba.
Ya kamata mu kawo ƙarshen cinikin nan tun darajarka tana tare da kai.
Daraja? Ke ina ke da daraja? Kina magana daraja, daraja, daraja. Idan kina da daraja, za ki yi abin da ki yi, to bari in gaya miki. Ya kamata ku bar gudan nan, ku bar nan wurin tun ban kira mijinki ba. Dan idan mijinki ya ji, ba zai ji daɗi ba. Kin san ke ce baki san ni ba, ni na san ki. Ke ba matar Kabir Suleiman ba ce?
Aiman me haka? Me kake shan ƙoƙarin aikatawa?
Zo mu zo mu.
Mene wa yaran nan ne? Mene tsakanina da su ne? In je in ma me waɗanda yaran suke buƙata da ni, wallahi sai na je. Me haka? Na ruwanku, gidana ba zan siyar ba.
Ne gawar Abdulhamid ba. Babu wanda zai yarda da wannan maganar taki.
Ban san inda ya binne ta ba.
Farisa kenan. Ita fa kotu hujja take nema ba bayanai ba. Dole sai kin sanar da mu in kin san inda ya binne gawa Abdulhamid. Shine za mu je, na tabbatar da cewa za mu iya samun jininsa a jikin gawa Abdulhamid. Shine za mu tabbatar wa da kotu cewa shi ne ya kashe.
Wai kai wane ne ya faɗa maka cewa na sani? In na sani me zai sa ba zan gaya maka ba?
Kin sani Fariza. Shikenan. Shikenan, dakata, dakata, dakata. Ba abun faɗa ba ne. Idan baki manta ba na gaya miki cewa da akwai wayarki. Sannan a jikin wayar nan taki da akwai jini. Sannan wannan jinin ya nuna mana cewa jinin Abdulhamid ne a jiki. Idan baki san inda aka binne gawar ba, ta ya aka yi jinin sa ya zo jikin wayarki?
Ina ganin sanda Aiman ya je binne shi ne.
To idan haka ne ai, ba shatin hannunki za mu gani a jiki ba. Shatin hannun Aiman za mu gani. Amma da muka gwada, shatin hannunki ne ya fito a jiki. Kin ga Fariza, mu daina ɓata wa kanmu lokaci, mu daina wahalar da kanmu. Ina ganin kamar ba kya so a zo ƙarshen kesin nan. In kina so a zo, ai sai kin gaya min gaskiya tukunna. Sai kin sanar da ni ainihin abin da ya faru, shine zan iya amfani da shi wajen yadda za mu yi mu kare ki. Idan ba haka ba, faɗuwa za mu yi. Saboda akwai abin da yake ɓoye min Fariza.
Me na ɓoye maka? Ni babu abin da na ɓoye maka.
Kin ɓoye min cewa ba ki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Gaskiya kin sani ba haka ba, kin sani.
Me yasa zaka ce na sani?
Saboda ba Aiman Habib ne ya binne wannan gawar ba. Ke ce wacce ta binne ta.
Ni kuma, ni ba ni bace ba.
Yanzu idan a kotu ne ya zaki kenan. Ba zan yarda da ke ba. Saboda na gani ya saboda na ga alama cewa ko kuma yanayinki ya nuna cewa kin fi Aiman Habib ƙwarin gwiwar iya kashe mutum har kuma ki binne shi saboda dalilai guda biyu. Na farko, kina tsoron kada ya tona miki asiri a gurin mijinki Alhaji Kabir ya san abin da kike aikatawa. Wannan dalilin ne yasa kika jajirce kika kashe shi sannan kuma kika je kika binne shi.
Gida na ce ba zan sayar ba. Na ce ba zan sayar da gidan nan ba. Me ne muku? In kuma wani abu kuke nema da ni, ga ni duk abin da kuka dama ku yi min. Haɓa bawan Allah, me ne maka?
Allah bai. Dan Allah dan Annabi tsaya. Ba komai ba ne. Dan Allah dan Annabi abin da muka yi a baya mun san ba mu kyauta. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Alfarma guda ɗaya za ka yi mana. Dan Allah kar ka tona mana asiri. Ka yi haƙuri.
Babu ruwana da ku, ku ɗauke abu motar ku dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ku bani gurin tafiya ta. Kawai ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar ka.
To shi kenan Alhaji. Mun gode, mun gode Alhaji.
Ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar, ka ɗauke motar ka kawai, ka ɗauke.
Mun gode Alhaji. Mun gode Alhaji.
Shi me haka? Me yake shirin aikatawa haka?
Idan na bashi tona mana. Tun daga lokacin in na kwanta bacci nake mafarkin shi muggan mafarkai. Ba ni da damar in kwanta in yi bacci sai ya zo min a cikin bacci na.
Amma duk da waɗannan mugayen mafarkai da kike yi da shi, hakan bai hana ki kashe shi ba.
Saboda an ci amanata kuma an ci min dunduniya.
Karanta.
Na san baki san da wanda amma ina so ki sani cewa ni ne mabuɗin sirrinku.
Na san baki san wanda yake
Dukkanin abin da kuka aikata da ke da Aiman, ki sani ina da shi a cikin wayata. A koda wanne lokaci zan iya tallata wa mai gidanki, ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗi na wannan gari. Na tabbatar da cewa ina nuna masa wannan bidiyo ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen mai da ni ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗi a wannan gari.
Hello? Don Allah wane ne?
Sanin wane ne ba shine abin da ya fi muhimmanci a gurinki ba. Abin da nake so da ke kawai guda ɗaya shine kada ki turjiya akan dukkan abin da na umarce ki. Matuƙar kina son asirin ki ci gaba da rufuwa.
Me kake so?
Ina son ki kawo min miliyan 1 gobe.
Ina zan kawo maka?
Badawa Layout. Gida mai lamba 34, wato gidan Abdulhamid Haruna. Ya na kin yi shiru ko baki gane adireshin ba ne?
Zan kawo maka. Halil? Na shigo cikin gidan.
Yawwa yarinya, ashe dai kina son auren ki. To shigo, ki wuce falo.
Ɗaki kai tsaye, a nan nake so ki ajiye min saƙon.